Kotun soja a Najeriya ta samu wani janar da laifin sace miliyoyin nairori. Shugaban mulkin sojin Burkina Faso ya kori shugaban rundunar jandarmomin ƙasar. Jami'ar Abuja ta sanya gwajin shan ƙwaya a matsayin sharaɗin ba da damar karatu. Mauritius ta soke dokar hana luwaɗi da maɗigo. Saudiyya ta miƙa buƙatar ɗaukar nauyin gasar cin kofin duniya ta shekara ta 2034.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labaran duniyar Fara'a TV na wannan rana. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraron cikakkun labaran tare da ni Aminu Umar Gusau. Wata kotun soja ta musamman a Najeriya ta sanya ranar 10 ga watan Oktoba don yanke hukunci kan shari'ar da ta yi wa wani babban hafsan soja mai muƙamin Manjo Janar bisa tuhume-tuhumen sata da yin jabun takardu da almubazzaranci da kuma shirya maƙarƙashiya. Manjo Janar Umaru Muhammad, tsohon manajan darakta na kamfanin kula da kadarorin rundunar sojin ƙasa ta Najeriya, wato Nigeria Army Properties Limited, ya gurfana a gaban kotun ne akan tuhume-tuhume guda 18. Kamfanin dillancin labarai na Najeriya NAN ya ruwaito shugaban kotun Manjo Janar James Miyam na cewa wanda ake tuhumar a ranar Laraba ya ƙi amsa laifi akan ƙararrakin da aka gabatar a kansa, inda ya gabatar da shaida biyu a kotu. Ya ce a ɗayan ɓangaren kuma mai ƙara wato rundunar sojin ƙasa ta Najeriya ta gabatar da shaidu 24 a tsawon shari'ar da aka yi. Janar James Miyam ya ce tuhuma ta ɗaya an shigar da ita ne a ƙarƙashin sashe na 383 a ƙaramin sashe na kundin dokar manyan laifuka na Najeriya. Miyam ya ƙara da cewa an kuma gabatar da tuhumar ne bisa sashe na 114 na dokar sojoji Cap A 20 2004. Shugaban mulkin soja na Burkina Faso ya maye gurbin shugaban 'yan sandan ƙasar sama da mako guda bayan gwamnatin ƙasar ta ce ta daƙile yunƙurin juyin mulki. A ranar Laraba ne Ibrahim Traore ya naɗa Laftanar Kanal Kogri Natama a madadin Laftanar Kanal Evrard Somda, wanda ya jagoranci rundunar jandarma tun bara. Traore ya kuma canza jami'an da aka ɗora wa alhakin kula da kayan aikin rundunar sojin Burkina Faso da ta jandarma. A makon jiya ne gwamnatin mulkin sojin Burkina Faso ta kama jami'an rundunar jandarma huɗu bisa zargin cewa sun ƙulla wani shirin yi wa ƙasa zagon ƙasa. A cewar jaridar Jeune Afrique ta Faransa, biyu daga cikin hafsoshin da aka tsare suna aiki ne a ƙarƙashin rundunar jandarma ta ƙasa, kuma makusanta Kalan Evrard Somda ne. A baya dai wanda ya maye gurbin nasa ya jagoranci rundunar jandarma a yankin arewacin Kaya, inda sashen Traore yake. Shugaban Jami'ar Abuja Farfesa Abdulrasheed Na'Allah ya ce dole ne ɗalibai masu neman gurbin karatu a jami'ar su gudanar da gwajin shan ƙwaya a matsayin sharaɗi kafin samun gurbin karatu. Farfesan ya bayyana hakan a wajen taron gabatar da jawabi kafin bikin yaye ɗalibai da suka kammala karatu karo na 27 a ranar Laraba. Ya ƙara da cewa Jami'ar na aiki da Hukumar Hana Sha da Fataucin Miyagun Ƙwayoyi ta Najeriya ta NDLEA domin taimakawa ɗalibai da ke shan miyagun ƙwayoyi da nufin sauya musu hali. A cewarsa, sanin matsayin mutum game da tu'ammali da ƙwaya abu ne mai muhimmanci da nufin taimaka musu wajen rabuwa da matsalar shaye-shaye. Farfesa Abdulrashid Na'Allah ya kuma bayyana cewa ɗalibai 7,128 ne za su kammala karatu a Jami'ar Abuja a bana, yayin bikin da za a gudanar a ranar Asabar 7 ga watan Oktoba. Ƙasar Mauritius ta soke dokar haramta auren jinsi ɗaya a ƙasar. A ranar Laraba ne Kotun Ƙolin ƙasar ta bayyana cewa sashe na 250 na kundin laifuka na Mauritius, wanda ya fara a shekarar 1898, ya saɓawa kundin tsarin mulkin ƙasar. Ƙarƙashin dokar dai, mutanen da aka samu da laifin luwaɗi ko auren jinsi ɗaya na fuskantar barazanar ɗauri har na tsawon shekara 5. Hukuncin da ta yanke, Kotun Ƙolin ta bayyana cewa dokar da aka soke ba ta nuna duk wata ɗabi'a ta Mauritius ba, amma an gaje ta a matsayin wani ɓangare na tarihin mulkin mallaka daga Birtaniya. Matakin soke dokar hana luwaɗi da maɗigo ya zo ne lokacin da wasu matasan Mauritius huɗu daga ƙungiyar kare haƙƙin 'yan luwaɗi da maɗigo suka shigar da ƙara a gaban kotu kan dokar hana luwaɗi saboda cin zarafinsu da 'yancinsu a watan Oktoban shekara ta 2019. Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama da dama sun yaba da hukuncin. Saudiyya ta sanar da shirin miƙa buƙatar neman damar karɓar baƙuncin gasar cin kofin duniya ta shekara ta 2034. Matakin da ke matsayin yunƙurin baya-bayan nan da ƙasar ta Larabawa ta yi a ƙoƙarinta na bunƙasa ɓangaren wasanni. A cikin watan Disamba mai zuwa ne Saudiyyar za ta kuma karɓi baƙuncin gasar cin kofin duniya ta ƙungiyoyi wato Club World Cup. A wata sanarwa da ta fitar jiya Laraba, Hukumar Ƙwallon Ƙafar ta Saudiyya ta ce tana fatan shirya gasar cin kofin duniyar mafi ƙayatarwa daidai lokacin da take sauya fasalin tattalin arziki da ɓangarorin rayuwar jama'ar ƙasar, ciki har da wasanni. Ƙudurin na Saudi Arabia na zuwa ne ƙasa da shekara guda bayan maƙwabciyarta Qatar ta karɓi baƙuncin gasar ta cin kofin duniya, wanda ya mayar da Doha ƙasa ta farko daga yankin Gabas ta Tsakiya da ta karɓi baƙuncin gasar a tarihi. To duka-duka labaran kenan a madadin jami'in da ya tace labaran ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa, Nura Muhammad, da ma ɗaukacin ma'aikatan Fara'a TV. Ni da na shirya na karanto, Aminu Umar, nake cewa da ku mu kwana lafiya.